Sabilillahi, ta ya namiji zai lasa ya tsotsa? Ai ba zai yiwu ba. In ku kina gyarawa, duk abin da kike so namiji shi bai ƙi ba ya miki, matarsa ce ke, ba haramun ya aikata ba. To hammatan nan dai, don Allah mata 'yan uwa, a dinga samu ana ɗan aske ta, ana gyara ta, ana ɗan samun abu dai. Yanzu kai ya waye, ba sai da wani reza ko wani abu ba. Ga shaving ɗinki nan, cream na ruwa, shi zaki samu ki sa, minti 5 yayi yawa, komai ya tafi, hammatarki ta dawo suɓulɓul, babu komai a cikinta. Haka gabanki, gaskiya, saboda mata gaskiya ba kwa kula. A dinga kula, ana gyara gaba, ana aske shi, ana gyaggyara sa, ana ɗan mai ɗan wanke-wanke dai da ɗan gyare-gyare da ɗan tattare-tattare dai, ana ɗan ƙuƙƙunsawa a ciki. Amma mata ba kwa wannan. To don Allah, ta ya namiji zai rinƙa jin daɗin kusantar ku? Gaskiya su kuma maza suna son mace mai tsafta. Yanzu fi sabilillahi, namiji zai je ya ɗaga gindin matarsa zai sha, ya same shi da gashi duguzaza, babu tsafta. Kun san wannan gashin wari gare shi, ƙarni, saboda duk wani datti da ya taho daga gabanki, wannan gashin a jikinsa yake rirriƙewa. To in ba kya askewa, ta ya za a yi ke ma kanki ai za ki rinƙa jin daɗi a jikinki idan kika aske? Wasu matan ba sa wannan. To ko a gurin saduwa, a gurin sex, namiji wannan gashin yana ji mai ciwo, saboda idan gashin gaba kauri gare sa, ba wai laushi gare sa kamar na ka ba, kauri gare sa, dole zai ɗan rinƙa tattaɓa gindin namiji. Fi sabilillahi mata, ku dinga gyara wannan gashin, a dinga a'aske shi, ana gyaggyara sa, ana wawwankewa, hammatan ma ana gyaggyara ta. Nono, don Allah mata, a nemi magani na nono a dinga sha. Nono ba wai ya kwanta laɓaɓa ba, ya kwanta namiji yana ɗago sa yana taro sa. A samu maganin nono ya tsatstsaya ya tsamtsam da shi. Kuma mazan za ku dinga ƙoƙartawa, duk inda kuka ɗan ga maganin nonon da zai ɗan gyara ƙirjin matanku, za ku siyo musu. Ba wani abun ba ne ba. Matanku ne, idan suka gyaru kamar ka gyaru, in ta lalace kamar kai ma ka lalace ne, saboda matarka ce. Kuma za ku ɗan rinƙa.